Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da gabata mun tsaya daidai inda Murja ta buga tsaki ta juya ta fice daga ɗakin tana huci. Kabir ya bi bayanta da kallo, kawai yana juya maganganunta. Babu kalmar da ta yi masa ciwo irin ta rabuwa. Wato har an zo babin da Murja za ta buɗe baki ta nemi saki a gurinsa saboda talauci. Ya dafa kansa da dukkan hannayensa biyu, anya zai kai labari kuwa yadda yake jinsa kamar rayuwarsa ta zo ƙarshe ne. Kawai ya ji yana hawaye masu ɗumi wanda bai san ko na menene ba, bai ma san da zubarsa ba, sai da ya ji gishiri-gishiri a cikin bakinsa. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa, AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Washe gari suka shiga kotu ga baki ɗayansu ‘yan uwan Kabir, idan ka ɗauke Murja da ta doka sammako ta nufi gidansu an tafi shari'a daga ɓangarori biyu da suke neman haƙƙinsu a wurin Kabir. Ya kuma sanar ya saka gidansa a kasuwa, da zarar an siya zai kawo musu haƙƙinsu. Wannan labari ya faranta zuciyar Alhaji Muktar da Alhaji Biliya, suka haɗa ido suna sakin murmushi. Alƙali ya ce ya ɗaga shari'a zuwa kwana 7, lalle a dawo da magana mai kyau. Jikin kowa a sanye suka fito daga kotun, wasu na sharar ƙwalla, musamman Hajiya da Anti Na'ima da suka kasa mallakar idanuwansu da tsananin tausayin Kabir. Hajiya Umma mahaifiyar Murja ba ta da labari bisa ga dukkan abin da ya faru sai a ranar da Murja za ta taho gidan da sassafe. Yayan Murja Abdulaziz ya samu labari ya zo hankalinsa a tashe yana juye wa mahaifiyar tasa halin da ake ciki. Gabaki ɗaya hankalinsu ya tashi har da ƙanwar Murja Sumayya. Hajiya Umma ta fara kuka mai sauti tana salati, amma Murja bata sanar da mu wannan bala'in ba. Dan wauta muna zaune a ce har an miƙa Kabiru kotu, oni Hassatu. Wannan ibtila'i Ubangiji ka yanke wa bawanka Kabiru. Abdulaziz ya furzar da huci yana cewa wallahi Umma da a ce ina da hali ko wata ƙaddara sai na mallaka Kabir dan ya samu kuɓuta daga masu son ganin bayansa. Kabir yana cikin jarabawar rayuwa, a kullum zuciyata na cike da raɗaɗi bisa ga halin da yake ciki. 'Yan kuɗin da na samu yau nake cewa zan aika Sumayya ta je ta duba su, ta ɗan kai musu kayan amfani, hankalina na kansu. Dan na san babu a wurinsu. Ashe ma akwai wani gagarumin tashin hankali a gaba. Ni tunanina ma ta yadda zai iya biyan waɗannan miliyoyin mutumin da yake ta abin da za a ci a gidansa. Hajiya ta face hancinta za ta yi magana, Murja ta yi sallama ta shigo, ga baki ɗaya suka bi ta da kallo. Tana ɗauke da Khalid, Kairat tana binta a baya. Hajiya Umma ta ce au, shi kenan ma dama maganar ku muke yi Murja, yanzu mummunan labari ya zo mana, wace irin wauta ce ta hana ki sanar da mu halin da ake ciki? Yanzu ko ba mu da abin taimakon Kabir ta fuskar aljihu, ai addu'ar mu gare shi ba za ta yanke ba. Murja, garin ya al'amurra suka kwaɓe haka? Murja ta fara gugar ido tana cewa kawai Kabir yana nema ya tozarta ma idon duniya, ya sa maƙiya su yi mana dariya, banda haka ai ba a kansa aka fara bin bashi ba da zai ce zai salwantar da gidan da muke ciki ya biya bashi. Abdulaziz ya ce ke Murja ki natsi ki mana bayani yadda za mu gane, domin daga sama muka ji labarin nan. Babu kunya Murja ta bayyana musu, amma abin da suka fahimta kwata-kwata Murja hankalinta ba akan halin da mijinta yake ciki take ba, balle ta tunanin kuɓutarsa. Asali ma damuwarta rabuwa da gidansu da za su yi ne. Ran Abdulaziz ya ɓaci, a fusace dube ta ya ce to gidan mahaifanki zai zo ya siyar idan bai siyar da nasa ba? Ke wace irin mahaukaciya ce? Ko kuwa so kike a ɗaure shi akan kuɗi alhali yana da abin da zai tsira da mutuncinsa? Gida nasa ne, babu wanda ya gina masa. Dole akwai ciwo rabuwa da shi. Kwanaki har da ni a cikin masu yi masa nasiha akan kada ya siyar da shi, ya ja jari saboda ganin duk abin da ya zo hannunsa narkewa yake. Amma wannan ya zama dole har tunda ya zo da cin zarafi, dole ne ya rufa kansa asiri. Kowane iri ne ya kukuta ya siya muku a ci gaba da maleji har Ubangiji ya yanke masa. Hajiya ta zira Murja ido sannan ta ce Murja, al'amarinki yana bani mamaki akan mijinki. Yaushe kika zama mara tausayi, mara imani? Ina maganar da na yi miki ta filinki da sarƙoƙinki duka meye amfaninsu da ba za ki mallaka wa mijinki ba ya samu rufin asiri? Menene amfanin ajiyarsu bayan wanda kika samu ta silarsa yana cikin matuƙar buƙata? Ran nan musamman na turo Sumayya don jin halin da ake ciki, amma ta ce kin nuna mata ke ba za ki iya bayarwa ba. Murja ta turo baki, Hajiya bar wannan maganar don wallahi ba za ta yiwu ba. Kabir fa lamarinsa ya lalace.
Duk abin da ya je hannunsa baya dawowa, kuma ni ma su kawai na tsira da su. Ta yaya zan salwantar da su duk mu taru mu lalace? Ya yi min maganar na ce ba zan iya ba wallahi, kuma ni gaskiya idan har ya rabu da gidansa sai dai ya san yadda zai yi da ni, don zaman ƙunci ya ishe ni. Bata ƙarasa ba ta ji Abdulaziz ya ɗauke ta da wani bahagon mari a fusace yana bala'i. Lalle Murja kin zama 'yar akuya, butulu mai manta alkhairi. Mijinki ne ya cancanci wannan mugun butulcin a gurinki? Murja, yaushe kika lalace abin duniya ya rufe miki ido? Da wa kika yi arzikin? Wai kin manta ko ke wace ce kafin ki haɗu da shi? Wato yanzu ya gina ki, shi kuma ibtila'i ya hau kansa, kika rintsa ido da ganin ƙyashin taimakonsa. Murja ta dafa kunci ta fara kuka sosai tana cewa, ba hujja ba ce a ce sai na bashi ƙaddara ta tunda ba ni na ɗora masa talaucin ba. Kaya nawa ne, ko shi ya siya min ba za a ce rashin bashi ya zama laifi ba. Saboda Allah ta yaya zan miƙa ƙaddara ta inda na san salwantar da ita za a yi? Ni fa babu dole cikin auren nan wallahi, sai in bar shi Allah ya haɗa kowa da rabansa. Tunda ba a ganin irin haƙurin da nake a zama da shi. Babu cima mai kyau, babu sutura mai kyau, ba sha, ga uban aikin yara. Gashi kuma su kansu yaran suna zube babu makaranta, kullum gida a bushe kamar na mayu. Ƙawaye duk sun guje ni, sannan duk bayan wannan a rinƙa tsangwamata akan abin da yake halali na. Hajiya Umma ta shiga kaɗa kai, kanta na wani irin juyawa, hatta Sumayya da ke ƙanwar Murja mamaki ne ya kashe ta. A zaune ta zuba wa Murja ido cikin al'ajabi, da ƙyar Hajiya ta tattaro miyau a bakinta ta jiƙa maƙoshinta don ta samu abin cewa. Murjanatu, Murjanatu, kina tsoron Allah kuwa a ranki? Kina da imani da tausayi, kina tuna baya kuwa? Wace irin mummunar rana ce yau nake gani da idona? Murja, Kabir mijinki shine ya cancanci wannan baƙin butulcin, shine har bakinki ke ambaton rabuwa da shi saboda ƙaddara ta faɗa masa. Sai kuka ya goce wa Hajiya, ta hau tafa hannaye tana maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Murja, ki ji tsoron Allah, ki gaggawa korar sheɗan, ki gyara rayuwarki. Yanzu ke dan gidanku ko da duk duniya kika mallaka ba Kabir ba waninsa ma ai ya cancanci ki taimaka masa. Kin manta kowaye a wurin mu? Abdulaziz da ke tsaye yana huci ya ce batta, duk abin da ta ga za ta iya ta je ta yi, rayuwa ce. Wallahi sai ta gani. Bari na je gurinsa na yi masa jaje, in ji inda suka kwana akan batun. Ya juya ya fice. Hajiya na cewa ni ma zuwa dare sai ka zo ka kai ni idan komai ya natsu. Daga nan sai Hajiya ta miƙe bata ko ƙara kallon Murja ba, za ta wuce ɗakin ta. Murja ta sanya baki ta ce Hajiya. Ta jiyo ta kalle ta ba tare ta amsa ba. Amma Hajiya, ni ma ya kamata ku kalli haƙurin da nake da zama da Kabir. Kowa ya dube ni ya san ina cikin wuya da rashi. Me yasa za a dinga ganin laifina? Zuciya ta ce ke zafafa Hajiya. Yanzu idan Kabir ya siyar da gidan nan, shi kenan fa ba za mu sake samun kamar sa ba. Duk abin da ya rasa baya dawowa. Me zai sa hankalina ya kwanta bayan kin san muna da maƙiyan da ƙiris suke jira su yi mana dariya? Hajiya ta gyara tsayuwa tana kallon ta, ke yanzu Murja har kina da bakin ambaton maƙiya? Ai ke ce babban maƙiyar Kabir da mu kanmu, don wannan abin da kike yi mu kike tozartawa. Kai co, ban taɓa tsammanin ki a wannan layin ba. Murja, ke kuwa wani maƙiyi naki ne yake baki gurguwar shawara na ki butulcewa mijinki? Wallahi kowaye ba masoyinki ba ne, zai kai ki ne ya baro. Amma ki sani a duniya bayan ni baki da masoyi irin Kabir. Muddin kika ci amanarsa Allah ba zai bar ki ba, ni ma kuma ba zan yafe miki ba. Murja, zuciyata ta shiga ɗimauta da razana da jin abin da ke fitowa daga bakinki. Duk irin daula da jin daɗin da kika samu a da, kin manta za ki butulcewa mijinki saboda rashin tunani da ɓacewar basira. To wallahi ki kuka da kanki. Kuma idan dai ni ce na haife ki, ina umartar ki da ki tashi ki koma gidan mijinki, ki ba shi dukkanin goyon baya, ki kwantar da hankalinsa, ki taya shi da addu'a har Ubangiji ya yanke masa. Hajiya na kaiwa nan ta wuce ɗakin ta kai tsaye ta ban Murja, wadda ta bi ta da ido kawai. A hankali Sumayya ta matso kusa da Murja ta dafa bayanta tana cewa abin da Hajiya ta faɗi miki gaskiya ce Anti Murja. Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki, ki gane illar abin da kike shirin yi. Yaya Kabir ne fa anti, mutumin da ba za mu taɓa manta da shi ba a rayuwa. Ba ke ba, ni kaina anti, idan kika duba irin abin da ya yi min a matsayina na ƙanwarki ya ci a ce kin rangwanta masa. Balle ke kanki da kika fi kowa morarsa.
Hankalina ya tashi da jin furucin da ke fitowa daga bakinki, kuma ko kusa ban ji daɗi ba. Don Allah anti, ki yaƙi zuciyarki. A yanzu ne ya kamata ki nuna wa duniya da Kabir ke 'yar halak ce, mace ta gari, rufin asirin mijinta. A kufule Murja ta buge hannun Sumayya tana cewa, saurara min haka nan Sumayya, bana son zancen banza da wofi. Wato kowa laifina ma yake gani, duk irin zaman da nake ba a dubawa. To ai shikenan, ni zan ɗaukar wa kaina matakin da ya dace da tsarin rayuwata. A fusace ta miƙe ta ja hannun Khalid ba tare da ta sake kallon Sumayya ba, wadda ta saki baki tana kallon ta, sai dai ta share ƙwallon idanunta cike da tausayin Kabir da mamakin halin 'yar uwarta Murja. Kairat ta bi ta da sauri suka fice, suna tafe Murja na zabga bala'i ita kaɗai kamar wata taɓaɓɓiya. Zuciyarta a dame, musamman yadda take ganin kowa ya ƙi fahimtar ta, a maimakon hakan ma laifinta ake gani. Kuma da Kairat ta yi mata magana za ta doke ta har sai ta sanya yarinya kuka. A halin yanzu kowa ma haushinsa take ji. Bata zarce gidan da ake shirin raba ta da shi ba, sai ta wuce gidan Maimuna don ita ce aminiyar da take gaya mata gaskiya. Don a ganin ta Maryama ba ƙawarta bace ba, tunda ta lura a bayan Kabir take, kullum ƙoƙarinta ta nuna mata cewa bata kyauta ba. Ta samu Maimuna na suyar kaji a kicin. Ta ja ta tsaya ƙofar kicin ɗin tana cewa, salamu alaikum masu wadata gidan arziki. Maimuna ta sanya dariya tana cewa, kai Murja baki da dama. Murja ta kwaɓe baki, ran tana ci gaba da ɓaci tana cewa, barni in faɗi Maimuna. Rabon da in sanya wani nau'in nama a bakina har na manta, kullum shegiyar shinkafa ce wadda ko man arziki babu, sai ko taliya idan ya je ya yi maula an bashi. Aikin kenan kullum, baki gani na ne kullum bakina a bushe. Maimuna ta ja ta cikin falonta tana ƙwala wa 'yar aikin ta kira ta ce ta je ta ci gaba da suyar sannan ta zubo ta kawo Murja. Har ƙuryar ɗaki suka isa, bisa gadonta suka zauna. Maimuna na binta da kallon tausayi ta ce, ina tausaya miki Murja, ai ko baki buɗe baki kin ce kina cikin wani hali ba, jikinki ya nuna. Murjar da da na sani jajir cikakkiya duk ta yi zuru-zuru yanzu sai ƙashi ga duhu sai idanu a waje, ai kamar yadda jin daɗi baya ɓuya haka take wahala ma ba ta ɓuya. Murja ta ja dogon siririn tsaki gami da limshe ido, zuciyarta na raɗaɗi ta ce, kin ma san wani abun baƙin ciki kuwa? Maimuna ta girgiza kai idonta akan Murja da cewa, a'a. Idon Murja ya fara kaɗawa. Wai gidan da muke ciki za a siyar, Kabir zai biya bashin da ake bin sa. Maimuna ta dafa ƙirji gami da zaro ido tana faɗin, na shiga uku ni Maimuna, siyarwa? Murja ta kaɗa kai ba tare da ta yi magana ba, sai Maimuna ta hau girgiza kai. Lalle da gaske ta gayyara ki ake so a yi Murja. To idan kuma kuka siyar da gidan ku zauna a ina? So yake ku fara yawon haya? Ko kuwa a kango za ku dinga kwana? Gaskiya Kabir ya kamata ya canza hali. Rashi ai ba hauka ba ne ba, ko a kansa aka fara da zai dinga miki irin wannan cin kashin. Na ga alama nan gaba komai naku sai ya salwantar da shi, hatta sutura ban ga alamun zai baki da ita ba. Shi yasa na ce ki tattaro takardunki da gwalagwalanki ki kawo nan na ɓoye miki, dan a yadda yake a ɗimauce zai iya ɗiba ya je ya siyar miki. Yanzu kuwa da suke hannuna ai hankalinki a kwance. Murja ta kwanta sosai a kan gado lokacin da mai aikin Maimuna ta shigo da plate da soyayyun kaji a ciki da jak na lemu da kofuna, ta gaida Murja ta aje ta fice. Maimuna ta jagoran numfashi ta dafo Murja, kada ki yadda ki sa baƙin cikin Kabir ya dame ki har ki haɗu da wani ciwon, wallahi mafita za ki nema wa kanki da kanki, da ƙuruciyarki ba za ki zama tsohuwa ba saboda azaba. Aiko an taɓo wa Murja gun da ke mata ƙaiƙayi. Ta yunƙura ta tashi zaune idon ta jajir da ɓacin rai. Abin da nake saƙawa kenan, wallahi ba zan iya ci gaba da wannan wahalalliyar rayuwar ba. Zan nuna wa Kabir nawa salon rashin arzikin sai ya sake ni. Sai na bar wannan auren da zaman prison ya fi shi daɗi. Na sani da gudu zan samu masoya, matsala ta ɗaya ce hajiyarmu da yayana Abdulaziz, na rasa dalili duk idonsu ya rufe, kawai rashin arziki na ake gani dan ina ƙoƙarin ƙwatar wa kaina 'yanci. Sai ta ja ƙwafa, amma ki bar ni da su, zan yi maganin su. Maimuna ta kaɗa kai, kai wallahi kam ai muddin zaki tsaya duba surutun mutane to zaki dawwama ne a cikin wahala. Wannan auren bashi da wata riba a wajenki, don haka tun kafin ki nemi kyan naki ki rasa, gara ki yi wa tufkar hanci. Murja ta ƙara jan ƙwafa ta ce, banni da su Maimunatu, abin da na riga na sani ne ba zan iya ci gaba da wannan rayuwar ba. Daga nan suka ji gaba da tattaunawa. Maimuna na sake ɗora ta da tunzura ta bisa ga ƙudurin yi wa Kabir butulci da mummunar sakayya. To dama dai mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki.
Bayan nan Murja ta ci kaji ta yi hani'a, ta kuma kora da lemu, tana ta yaba wa jin daɗi da Maimuna take ciki da daular rayuwa. Maimuna na ƙara ɗora ta da cewa ita ma dai idan ta bar Kabir za ta samu wanda ya fi wannan ɗin ma. Dariya suke sheƙa cikin tsananin farin ciki a cikin ƙayataccen falon gidan Alhaji Muktar, shi da abokinsa Alhaji Biliya. Tsawon lokaci sannan suka tsagaita. Alhaji Biliya ya dubi Alhaji Muktar yana cewa abin da muke so zai tabbata. Kabiru zai rabu da gidansa, amma Alhaji har yanzu fa burina bai cika ba a gurinsa. Alhaji Biliya ya sa masa ido da cewa ban fahimta ba. Alhaji Muktar ya gyara zama, gidan Kabir zai iya kaiwa miliyan 18 zuwa 20. A hasashe na idan aka siyar ya biya mu miliyan 14.5, akwai ragowar 4 a hannunsa. Abu na farko da zai fara shine siyan wani gidan, sa'annan ragowar ya ce zai nemi kuɗi da su. Alhaji Muktar ya murmushi kai tsaye yana kallon Alhaji Biliya ya ce to shine mai Alhaji? Ina tsoron shegen hannunsa ne wanda da ya fara harka kamar ana bunƙasa shi. Har yanzu muradina a kansa bai cika ba, don Kabir yana da matsugunni, yana yawo da sutura cikin natsuwa, har yanzu ban ga tagayyarar da za a nuna wa duniya ya tsiyace ba. Ka san kuwa hankalina ba zai kwanta ba sai na ga hatta lafiyarsa ya rabu da ita. Alhaji Muktar ya dariya, wai ka manta da irin aikin da muka yi a kansa ne Alhaji? Wannan hannun tuni an juyar da shi ya canza layi ta yadda ko nawa zai riƙe a maimakon riba sai faɗuwa. Babu ta yadda za a iya neman kuɗi kuma kuɗin su taru. Kana kallon yadda al'amura suka dinga kasancewa. Sau nawa ana tallafa masa da jari suna wucewa ba tare da ya tsinana komai ba. To kada ka damu. Ina mai tabbatar maka Kabir ya gama arziki a duniya. Gidan ma idan ya rabu da shi, to shi da gidan kansa har abada sai dai ya kama haya. Kafin shekara babu kuɗin biya, abin da zai riƙe za su salwanta, daga nan sai mu ga kuma abin da zai biyo baya. Yadda baka ƙaunar buɗe ido kaga Kabir yana walwala, ni ma haka nake da wannan burin. Kai ka sani ba tun yanzu ba. Saboda haka duk wata hanya da na san zan bi in cika burina ita nake bi. Kuma ina ganin nasara. Ai na samu labarin takardunsa na makaranta ya lalubo yana neman aiki da su. Kuma ka zuba a ido ka gani duk inda ya kai su haka za a dawo mai da su. Babu mai sha'awar ɗaukarsa. Don haka kwantar da hankalinka. Alhaji Biliya, Kabir bai fara ɗanɗana baƙin ciki ba sai nan gaba, ai wanda ya ja da mu sai ya ci ƙasa. Mu ba a taɓo mu ba ma idan muka sa mutum a gaba yake shiga uku, balle wanda ya taɓo mu. Alhaji Biliya ya ba shi hannu suka taɓa yana cewa na amince da maganarka Alhaji, don ganin yadda cikin shekara guda muka sauya Kabir. Rayuwarsa ta canza, amma yanzu wane shiri za mu yi don ganin bai siya gidan ba kuma kuɗin su lalace? Alhaji Muktar ya ce ka cika gajen haƙuri kamar tare. Yanzu idan muka fita gurin mai dole za mu je da buƙatunmu, wanda nake da yaƙinin tun kafin mu tashi daga gurinsa buƙatar mu ta biya. Ko ka manta yadda aka yi ne lokacin Alhaji Aƙilu wanda yake taƙama da shi babban gwaska ne da muka tunkare shi, yanzu ina labarinsa? Alhaji Biliya ya ce gaskiya, dan shi ma yana can kwance cikin jiya, ciwo yau gobe ciwo, babu abin da ya sani game da dukiyarsa, ni ne ke wandaƙa da ita kuma babu wanda ya isa ya magana. Kuma ina mai tabbatar maka a haka zai wuce ba tare da ya sake ɗora wani abu na jin daɗi a rayuwarsa ba, kuma yadda muka raba tsakaninsa da Kabir har abada ba za su taɓa daidaituwa ba. Mun riga da mun ƙulla gaba da rashin jituwar tsakaninsu. Alhaji Muktar ya sheƙe da dariya yana cewa Alhaji Biliya shegen sama, wallahi baka da kyau, ina tausayawa duk wanda tsautsayi ya sa ya ratsa gonarka. Yana direwa Alhaji Biliya ya ɗauka. Ba mu da kyau dai Alhaji Muktar, ka daina zara kanka don wani abin duk shaiɗanci na ina ɗaga ma ƙafa.